An bayyana cewa akwai rashin tabbas game da makomar kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wato Mauricio Pochettino, bayan da ƙungiyar ta sha kaye a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao. Kuma ana ganin kocin Sporting Lisbon, wato Ruben Amorim, shine zai maye gurbin nasa, a cewar jaridar Mail. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta sayar da 'yan wasanta da dama a wannan bazarar, inda ɗan wasan gefe na ƙasar Brazil, wato Antony, ɗan shekara 24, na cikin waɗanda za a ce fanar ɗin. Sai dai ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na son ta sayar da mai tsaron bayan ƙungiyar, wato Trevoh Chalobah, mai shekara 24, da ɗan wasan gaban ƙasar Albania, wato Armando Broja, yayin da akwai rashin tabbas game da makomar ɗan wasan tsakiya na Ingila, wato Conor Gallagher, ɗan shekara 24, da kuma ɗan wasan baya na gefen hagu na Spaniya, wato Marc Cucurella, mai shekara 25, yayin da take shirin gudanar da sauye-sauye a wannan bazarar, a cewar jaridar Telegraph. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da kuma Liverpool har ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na rige-rigen sayan dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham da kuma ƙasar Portugal, wato João Palhinha, mai shekara 28, a wannan bazarar, a cewar jaridar Football Insider. Yayin da aka bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, wato Kevin De Bruyne, ya fi son ya koma taka leda a gasar MLS ta Amurka a maimakon Saudi Arabia, yayin da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Belgium zai cika shekara 33 a wannan bazarar, a lokacin da kwantaraginsa zai shiga shekara ta ƙarshe a ƙungiyar ta Manchester City. Sai dai an bayyana cewa tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato Zinedine Zidane, mai shekara 51, na sha'awar aiki a Italiya, kuma ana ganin shahararren ɗan wasan Faransan zai koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, yayin da shi kuwa mai tsaron gida ɗan asalin ƙasar Ingila, wato Aaron Ramsdale, mai shekara 25, na son ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan bazarar, bayan da aka ɗauko mai tsaron ragar Spaniya, wato David Raya, mai shekara 28, a matsayin wanda zai mai gurbin nasa, a cewar da Football Insider. Sai dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ce a kan gaba a zawarcin da ake yi wa ɗan wasan Hull City, wato Jordan Pellegrini, ɗan shekara 22, duk da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa za ta iya sayan ɗan wasan gefen na Ingila a tawagar ƙwallon ƙafa ta masu shekara 21, a cewar jaridar Team Talk. Yayin da aka bayyana cewa wakilin ɗan wasan Ingila, wato Umari Parkson, mai shekara 19, ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan bazarar, saboda kwantiragin ɗan wasan na tsakiya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United zai ƙare a ƙarshen wannan kakar. Sai dai ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celtic na son ta ɗauko mai tsaron gidan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da kuma Jamhuriyar Ireland, wato Caoimhin Kelleher, mai shekara 25, a cewar da Football Insider. Sai kuma bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nice da kuma ƙasar Faransa, wato Jean Claire Todibo, mai shekara 24, na son ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, duk da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na son ta ɗauko shi a ƙarshen wannan kakar. Wanda kuma duka-duka da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya da gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada kuma ta ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryenmu.